Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahirrahmanirrahim. Roman Haƙuri, kashi na 5. I, wanda ta saka kuma ba a wanke shi ba, ma'ana ana cire shi daga jikinta. Malam Yawale ya faɗa cike da yaƙini. Babu damuwa, yau ɗin nan zan nemo shi, zan kwana a gidan makoki sai na cire na jikinta. Yawwa, hakan yayi, sai ya miƙo mata abubuwan da ya tanada na 'yan biyu tare da yi masu bayani. Kuɗi ta basa kafin su fito, Hassana ta ce, "Mama, yanzu ya za a yi ki samo wandon Suwaibar? Maganin bacci zan saka na bata ta sha, yanzu zan saye shi da na ƙunar wuta, sai in ba uwarta ta bata." Ta yi furucin tana wani murmushi. Tun hanya suka rabu, mama ta bata mukullin ɗakin kaka da na gidan, ta ce ta wuce can. Ita kuma sai da ta yi sayi magungunan sannan ta koma can gidan makokin. A ɓangaren Ubaidullah kuwa sosai takaicin yadda bai ga Suwaiba tare da su Ammi ba. Iya fuskar Ubaida da ya kalla ya fahimci abin da ke faruwa, don ya san yadda ƙanwar tasa take mugun ƙaunar Subin. Bai ce komai ba, haka suka shiga suka ɗau hanyar gida. Suna isa suka tarar da Hamida a zaune ta ci uban kuka har ta gaji. Ammi ce ta tashi hankalinta ta soma tambayar ta lafiya, ai kamar ma ƙara zuga ta yi haka ta tsiro da wani sabon kukan. Ubaidullah kallo ɗaya mata ya ɗauke kai tare da nufar step ɗin ɗakinsa. Ammi ta ce, "Ya zaka tafi kuma, ko baka gane ta bane?" Ubaida ce ta ce, "Ai dama mun bar ta a nan ɗin." Hamida ta tashi da sauri ta take masa baya. Yana shiga ɗakinsa ita ma tana shiga. Ta kankame shi ta baya tana wani matsanancin kuka mai cin rai. Don me? Don me ita? Ni baka taɓa nuna damuwarka a kaina ba. Hausu ma na taɓa yi, kowa ya bi ni asibiti, amma kai ka ƙi tafiya. Shine ita dan haɓo kawai jiki na rawa ka kai ta asibiti? A ɗan da ke ce ita ɗin zaman ƙanwata take yi, Hamida. Ni ma ai wani ɓangaren ce ta ƙanwarka. Jawo ta yayi maida ta gabansa yana kallon yadda idanunta suka kumbura. Ya isa haka, ban so, ya furta a hankali. Jikinsa ta shige ta yi lamo tana jan numfashi. Tsawon lokaci kafin ya ce, "Ki sauka ƙasa, ina zuwa." A hankali ta zame tana kallonsa ta fita. Shi kuwa bedroom ya wuce ya riƙe kayansa kafin ya shiga toilet ya sakarwa kansa shawa. Kalaman Hamida sai garo da juna suke yi a cikin ƙwaƙwalwarsa, yana kuma tambayar kansa to don me yake jin ya damu da Subi. Ko kaɗan bai danganta hakan wai da sunan so ba. Abu guda ya sani, Subi na da wani matsayi a zuciyarsa wanda ya alakanta hakan kuma da ƙaunar ƙanwarsa da take yi. Towel ya jawo ya ɗaura a ƙugu kafin ya fito yana tsana kansa da ƙarami kuma. Ba wai wani ɗauki lokaci ba ya shirya cikin kakakinsa na soja, ya feshe jikinsa da turare sannan ya fito a hankali yana jin kansa wani iri tamkar bai ida cika ba. Idanun Hamida ƙur a kansa, ko ƙiftawa ba ta yi. Wani irin azababben so ne take yi wa Ubaid, wanda ita da kanta take ƙara wa kanta shi ta hanyar wankan da maganin shirkar da Malam Yawale ya bata. Wata sanyayyar ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ƙamshin jikinsa da na turarensa suka tunkari mata hanci. Ta ɗan lumshe ido kafin kuma ta buɗe su a hankali ta ɗora su kan fuskarsa da sam babu walwala. Na zuba ma abincin? Ita ce tambayar da ta yi saboda takaicinta babba bai wuce yadda ciwon Subi ya tashi ba tare da Ubaid ɗin ya ci abincin da ta zuba masa magani ba. Ɗan yamutsa fuska yayi kafin ya girgiza kai ya dubi agogon hannunsa ya ce, "Zan wuce wurin aiki ne. Zan bi ka." "A'a," ya furta tare da nufar ɗakin Ammi. Da sallama ya shiga ta amsa cike da kulawa. Wuri ya samu ya zauna yana mai cewa, "Ammi, lafiya kika fita tun da safe?" Sai da ta sauke numfashi kafin ta ce, "Wata patient ɗina ce na je dubawa. Na yi tunanin ma ta farka, sai gashi har na baro asibitin tana bacci. Allah ya bata lafiya. Ni zan wuce. Ina Ubaida?" "Tana ɗakinta," ta ba sa amsa kafin kuma ta ɗora da addu'ar tsari a gare shi. Ko da ya fito bai samu Hamida a falo ba. Yana fita can harabar gida ya tsinkaye ta tana lalata tayar motar ta. Wato so take ala dole sai ya ɗauke ta a motarsa. Ya girgiza kai don shi a kullum mamakin Hamidar yake yi. Tana ganin su ta saurin ɓoye ƙatuwar wuƙar hannunta. Kuɗi ya ciro a aljihunsa ya ce, "In kin gama ɓata tayar motar sai ki kai a gyara miki." Kasa motsi tai, sai shine ya jawo ɗaya hannun nata ya saka mata kuɗin kafin ya je ya shiga motarsa. Tun kafin ya isa gate yake hon, tuni kuwa an buɗe masa. Shi ya fice a tsiyace yana jin ina ma bai yarda ya karɓi soyayyar Hamida ba, sam ba ta jin magana. Ya ja dogon tsoki a fili ya furta, "Ita kuma waccan ta je ta zauna gidan makoki sai ka ce wata uwar take yi." Wani sashi na zuciyarsa ya tambaye shi, "To ina ruwanka?" Sai kuma ya furzar da wuci yana jin cewa to ina ruwana nasa ɗin kuwa. Bai wani ɗauki lokaci bai isa can wurin aikin su. Tun a bakin ƙofa sojawa ke kamewa suna sara masa har ya isa inda yake ajiye mota. Wani soja ya zo da gudu ya buɗe masa ya fito yana cewa, "Abraham, yau kai ne a haka da safe?" "Eh, muna training ne. Sabbin sojojin nan za a ɗauka aiki yau aka kawo su.
Abraham ɗin ya ba su amsa. Ya ce, "Yau 7 ga wata ko? Shaf na manta." Abraham ya dube shi da mamaki. Wai yau Kaftan Ubaidillah ne ke cewa ya mantuwa game da abin da ya shafi aiki. "Aboki, ko dai," Abraham ɗin ya faɗa. Ubaid na jin haka na ya kira shi da aboki, ya fahimci yanzu kuma rigar abota Abraham ɗin ya ɗauko yaɓa ba ta aiki ba. Hararar wasa ya yi masa kafin ya ce, "Ko dai me?" Abraham ya biyo bayansa yana cewa, "Ka fara soyayya mana." Ubaid ya ce, "Da bana soyayya ne?" "A'a, Hamida dai na son ka. Faɗa mini, wace mai sa'a ce ta sace zuciyar santalelen tuzurin abokina?" Ubaid ya saki murmushi yana mai saki ya buɗe ofishinsa. A tare suka shiga ciki, ko ina a gyara fes sai kamshi yake. Har sai da suka zauna bai ba su amsa ba. Abraham ya ce, "In fa aka kalle ka da kyau za a gane ka faɗa su." Ubaid ya jingina ga kujera yana ɗan juyawa haɗi da lumshe ido. A nan take fuskar Subu ta faɗo masa. Cikin cool voice ya ce, "In dai wannan alamomin su ne so, to kenan na kamu da son Suwa kenan." Abraham ya baki baki da hanci yana kallon sa kafin ya ce, "Kuma Kirista ka samu ko irin mu ce sababbin tuba?" Ya buɗe idonsa yana cewa, "Ko ɗaya, musulma ce, a gidanmu ta zo." Sai kuma ya kwashe duk wani abu da ya faru a gidan tun zuwan su. Abraham ya ce, "Aboki, ko dai sha'awar ta ce kawai kake yi?" Girgiza kai ya ce, "In dai sha'awa ce, da ganin da na yi mata da tawul ɗin nan da ya jefa ni cikin wani yanayi. Amma ni ban damu da zuwan wancan matakin na mu'amalantar juna ba. Kawai ni abin da nake so na dinga ganin ta kullum a gidanmu." "Ta ya za ta zauna a gidanku kuwa, sai in aurenta za ka yi? Hamida fa, dama ai ba son ta kake yi ba. Ni tun farko ban so ka amince mata ba. Kila duk shiri ne, babu wata guba da ta sha saboda son ka. Ta yakan ne don ka yarda. Don guba ta sha, kuma na amince mata ne duba da cewa ita ɗin ƙanwata ce. In na tsane ta sam Daddy ba zai ji daɗi ba. To yanzu da ka samu Suwa duk auren su zaka yi koya? Kenan son Suwa nake yi? A'a, kawai dai ƙauna ce." Ubaid ya faɗa don son ƙaryata abokinsa da ma ita kanta zuciyar tasa. Sun yi hira sosai kafin kuma su soma aiki. Sallah kawai ke tsayar da su sai baccin da suka tsaya suka ci wuraren ƙarfe 2:30. Hassana tana cikin adaidaita tana tunanin maganar da suka yi da wannan matar. Gefe guda kuma tana tunanin tab zuciyarta na dalilin da yasa Mama Lantana ke son sai Suwaiba ta yi yawon banza. Haka ta isa gidan kakarsu ta buɗe ƙofa ta shiga. Ɗakin yayi ƙura, wannan yasa ta share shi tas, sai kuma a lokacin ne ta kira Husaina, ita ma babu wani jimawa ta zo. Bayani ta yi mata dangane da magungunan kafin su shiga yin aiki da su kamar yadda ya ce ɗin. Hira suka so mai suna jin daɗi. Nan da ɗan ƙanƙanin lokaci duk za su yi aure saboda wankin ƙwaƙwalwar da uwarsu ta yi musu na cewa Malam Yawale na iya yin komai sai dai in bai yi maka aiki ba. Lokacin da kaka ta shigo kuwa, ita ma da nata kalar maganin shirkar da ta karɓo. Cike da murna suke nuna jin daɗin gatan da ake yi musu. Kaka ta ce, "Yanzun nan za mu aiwatar da ɗaya aikin. Kowacce za ta rufe zakara ɗaya da ransa, kuma kuna mai ambaton sunan samarin. Nan da wani sati duk za a kawo muku sadaki." Da sauri Hassana ta ce, "To kaka, in wanda kake so fa kuma baka san sunansa ba?" "Ka ji wani sakarci, ta ya za a yi mutum ya ƙi sanin sunan saurayinsa?" Kaka ta faɗa cikin masifa tana wani juya bakinta da goro ya ɓata. Da damuwa Hassana ta ce, "To ni dai kaka yanzu wani ne na gani ina so kuma ban san sunansa ba." "In ke baki san sunansa ba, ai su aljanun da za su je aiwatar da aikin sun san sa," cewar kaka. Husaina ta ce, "Aljanu kuma?" "I, ko kin zata ni ce zan je na shiga tunanin samarin ku naku na hana su sukuni har sai sun kawo kuɗin?" Hassana ta tuntsire da dariya tana mai cewa, "Kaka, rabu da ita don Allah. Ku tashi mu fita, kun san an ce ba a bori da sanyin hali." Kaka ta faɗa tare da janyo ƙatuwar bota. A nan ta tsakar gida kowacce ta gina ramin ta kafin kaka ta kwance baƙaƙen zakarun da duk aka yi musu rubutu da tozo da kuma ƙafafunsu. Bakunansu kuwa an saka alkamashi an datse su, ko kuka ba sa iya iyawa. Dukkaninsu idanunsu sun rufe, haka suka saka zakarun nan da ransu. Hassana ta furta wanda ta gani a yau shi take so, yayan Ubaida, tana mai zuba ƙasa ta rufe zakaran. Da yake ba kunya ta ishe su ba, sai suka yi alwala kuma suka yi sallah tare da roƙon Allah ya sa aikin ya ci. Sulaimanu wayar da ya samu ya yi da Ubaida ita ta kwantar masa da duk wata damuwa, ya ji sanyi a ransa tare da kuma dawo masa da yaƙinin cewa sannu hankali wata rana komai zai wuce kamar ba a yi ba. Tunani ya soma yana mai murmushi shi ɗaya, haka bacci ya ɗauke shi. Lokacin da ya farka ko tuni gidan kowa ya watse. Wanka yi sannan ya ɗora indomi ya ci, sannan ya yi alwala ya wuce masjid. Bayan ya dawo ne kuma ya kimtsa cikin kakinsa na 'yan sanda. Mashin ɗinsa ya fiddo roba-roba irin na wurin aikinsa ya tafi, duk da kuwa cewa ya ɗauki hutun kwana 5, amma babu amfanin zaman nasa shi ɗaya. Waɗanda suka san da zancen tafiyar tasu sai tambaya suke yi lafiya, amma bai faɗa musu ba saboda ba a yi ciki don cin abinci kawai ba. Aiki ya yi tuƙuru har dare, Nan ya ci abinci kafin ya wuce gida. Yanzu kuma moɗi ya tarar suna yi, suna shan shayi, sai dai iya su kaɗai ne ban da mata. Wannan yasa bayan sun gaisa shi ma ya ja kujera ya zauna aka soma shan shayin da shi. Suna moɗi shi kuma yana chatting da Ubaida. Sai murmushi yake yi shi ɗaya kafin kuma ya miƙe ya je ya cika botiki ya wanka. Bayan ya fito ya shige ɗaki ya kunna fanka sannan ya kira ta. Tana ɗauka ya ji ransa ya daɗa yin haske kafin su soma hirar masoya. Ƙarar yake faɗa wa Ubaida rashin haƙurinsa akan rashinta da kuma yadda yake muradin samunta a kusa da shi. Ita kuma kwantar masa da hankali take, musamman abin da ya faru na dangane da mutuwar kawu. Cikin wani yanayi ne ya ce, "Ubaida, ko dai ba alkhairi ba ne auren nan? Kin san a baya kusan kullum mama sai ta faɗa mini haka tare da bani shawara." Sai kuma ya shiru, zuciyar Ubaida kamar za ta kama da wuta haka take ji. Ta sani sarewa yake nufi da mama, wannan yasa ta ce, "Shawarar me ta baka?" Kamar ba zai sanar da ita ba sai kuma ya ce, "Wai na janye maganar auren. Dalili, ganin take yi kamar kin wuce ajina, duba da cewa ki 'yar masu hali ce, ni kuma talaka." Ta ce, "Arziki na Allah ne, da a ce don kuɗi ake aure ai da na auri ya Hamid, amma na zaɓe ka. Sannan ba tun yau ba na sha faɗa maka ba duk abin da mama ta ce na gaskiya ba kawai ne gaskiya ba. Kawai in ta faɗa maka abu ka saurare ta sannan ka yi watsi da shi." Ya ja numfashi ya ce, "To Udar Sobe." Ya ƙara shi yana wani murmushi mai sauti. Ubaida turo baki ta ce, "Ai na yi fushi ma da ita. Wallahi Sul, ban san me yasa Allah ya jarabce ni da ƙaunar ku ba. Kai da Subi, kuma kullum ku ne kuke wahalar da ni, kuna ɓata min rai. Duba tun da ka zo ba mu ga juna ba, ka kwashi jiki ka koma. Ita kuma yau ta zaɓi zama gidan makoki kan ta zo tare da ni. Yi haƙuri mana matar Sul, kar ki yi kuka," ya faɗa cikin sigar rarrashi. Ubaida ta soma yi masa kukan shagwaɓa wanda hakan ya dagula masa lissafi. Da sauri ta nutsu jin yadda ya canza yanayin magana, wani irin tausayinsa take ji. Shi ma gudun kar abin ya tsananta ƙarshe ya cutu sai kawai mata sallama, magani ya sha saboda kansa da ya soma sara masa. Kafin ya kwanta babu jimawa bacci ya ɗauke shi. Sai dai bai yi wani nisa ba bala'in da kunnuwansa suka soma jiyo masa ya tashi da wani ƙarfi yana dafa saitin zuciyarsa. Jikinsa har rawa yake wurin jawo jallabiyarsa ya saka. Duka gidan baka jin komai sai sautin abokansa da matan banza. Suna masha'a wa iyazu billah. Kansa na wata irin rufewa saboda takaici da baƙin cikin shiga haƙƙinsa da suke yi. Babban abin haushin ma wasu a falo ma suke ba a ɗakin su ba. Gidan ya buɗe ya soma tafiya cikin duhun dare kamar wani mahaukaci. Ya yi tafiya mai ɗan nisa kafin ya zauna yana kallon sama, a zuci ya soma yin magana. "Ya Allah, in kana yin haka ne don jaraba imani na, Allah na tuba ka yafe mini. Iya abin da kunne na ke jiye mini kusan kowane dare ya min yawa. Gashi yau kuma na soma gani da idona har ana yi mini tayin zina. Allah ka tsare ni kamar yadda ka tsare annabinka Yusuf da ƙangin zina." Sai wasu hawaye masu zafi suka zubo masa, ya maido kansa ƙasa yana mai danna waya domin kiran Ubaida. Suwaiba, sannan hankali ƙafarta ta soma bore, alamun wutar ta fito har ta yi ruwa. Banda hawaye babu abin da nake yi. Sai kuma a wannan lokacin ne na tuna wayata na can ɗakin Ubaida. Mama kuwa sai sannu take jero mini, inda na samu sassauci shi ne ɗan baccin da na samu, shi ma bai yi wani nisa ba. Na ji wani azabazzan zafi a ƙafata, ina buɗe ido na tozali da Mama Lantana ce ashe ta latsa wutar da ƙarfi duk suka fashe. Hawayen azaba ne suka zubo mini. Ina shirin janye ƙafar kuma ta soma barbaɗa mini magani tana cewa, "Shegen rawar kanki uwata, duk shi ya kai ki ga haka. Zainabu, ga wannan shi kuma ta sha in za ta kwanta. Yanzu na sawo shi ne bayan na karɓo mata maganin ƙunar." Mamu ta shiga yin godiya kafin ta karɓi maganin, yayin da ita kuma Mama Lantana ci gaba da yin iya yin ta na kalar dangi, mutane ko sai ba mata suke yi. Sallolin ranar nan duk a zaune na yi su, gashi kuma na kasa cin komai har dare. Bayan sallar isha'i mama ta ɓallo maganin ta bani ƙwaya biyu, na karɓa na saka a bakina tare da kora shi da ruwa. Bai wani ɗauki lokaci ba na amayar da shi. Cike da masifa Mama Lantana ta karɓa tare da ɓallo mini wasu biyun, haka na karɓa na sha. Ina so yin kakarin amai ta kama bakina ta damtse da hannunta. Tun ina yunƙurin har maganin ya zauna dan dole. Wata irin zufa ce ta soma karyo mini. Ba kuma jima ba na soma jin jikina na yin wani irin mutuwa. Na miƙe da ƙyar, Mama Lantana ta ce, "Ina zaki?" Na ce, "Ban ɗaki na yi wanka," na bata amsa kafin na je na cika botiki ina ɗingishi. Wanka na yi tare da yin ɗaurin ƙirji na fito. Can uwar ɗaka na shiga na cire zani na tare da shanya pant ɗina da na wanke, sannan na mayar da kayana na kwanta. Sai dai mungun sanyin da ya soma rufe ni yasa na je na ɗauko ƙaton hijabin da Ubaid ya siya min na saka. Ina shirin kwanciya sai kuma ina soma jin wani ƙunci na lulluɓe ni. Babu abin da nake buƙata sai kaɗaici. Wannan yasa na fito ina ɗinki, ban zame ko ina ba sai ƙofar gida. Kan dakali na zauna ina yin hawaye. Ƙwaƙwalwata kuwa kamar ana meeting ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka nake ji Ana yin magana barkatai a cikinta. Wani haske ne ya soma sauka a gare ni, na kai hannu na rufe fuskata, sai na ga mai motar na gangarowa inda nake kafin ya kashe fitilun ya koma ya fito. Duk da ƙofar gidan babu ƙwan fitila, hakan bai hana ni gane shi ba. Da wani irin sauri na tashi tsaye ina mai cewa, "Ya Ubaid." Yake ya ƙofar gida? Ya tambaye ni. Kamar mai jira haka na fashe na matsanancin kuka ina mai faɗar wani sirri da ya fito daga cikin ruhina. Ƙunci nake ji, na tsani komai, ban san mutane, ji nake kamar na ta yini ina ihu. Na furta ina shafar ido. Ina jin idanunsa masu kaifi suna kallo na a cikin duhun daren. "Shiga mota," ya faɗa cikin salo bayar da umarni, sai kuma ya buɗe min gidan gaba. Saura ƙiris na faɗi wurin shiga saboda yadda idanuna suka soma ƙumshewa. Shi ne ya taro ni tare da rufe ƙofar, sannan ya zagayo ya zauna tare da yi wa motar ki. Muna tafe ina ɗan gwale idona ina son hana baccin ɗaukata. Cikin magagin bacci na ce, "Ina za mu je?" "Wurin Ubaida zan kai ki," ya bani amsa. Ban ƙara cewa komai ba, na jingina kaina ga madubin mota, daga nan ban sake sanin abin da ke faruwa ba. Ubaidullah a nutse yake kallon Subi, wacce yanzu yake jin tamkar rayuwarta ta fi tasa muhimmanci. Tun da ya tafi wurin aiki ya kasa sukuni, daidai da sakan ɗaya ƙwaƙwalwarsa bata shishe ba akan tunaninta. Har kawai yake jin kamar tana cikin damuwa ne. Wannan dalilin yasa ya je can gidan makokin. Sai kuma zatonsa ya zama gaskiya, yana shigowa layin ya hango ta kamar aljana ita ɗaya a zaune cikin hijabin da shine ya saya mata shi. Gefen hanya ya faka ganin yadda kanta ke ɗan bugawa ga madubin in ya hau tudu. A hankali ya jawo ta ya gyara mata zama, ya maƙala mata belt, sannan ya ɗan baya da kujerar. Goshinta da ke tsatsafo da gumi ya kai hannu a kai, sai ya ji shi gau kamar gatau. Iya gumin kawai ya goge mata kafin ya ci gaba da tuƙi. Tun kan a hanya ya kira Ubaida, sai dai tana busy. Wannan yasa ko da isarsa bai ɓata lokaci ba ya kewaya can ɓangaren ya ɗauki Suwaiba ya nufi ciki da ita. Falo ya so ajiye ta, sai kuma ya fasa ya nufi benen Ubaida. Yana shiga ya soma ƙwala kiranta yana mai shimfiɗa Suwaibar kan doguwar kujerar falon. Ubaida wacce take a rikice jin Suleimani ya sake kiranta yana yi mata kuka kamar ƙaramin yaro. Yanzu ma ɗan firgice ta fito jin muryar ya Ubaid ɗin, don sarai ta ga kiransa na shigo mata ne, sai dai babu halin ɗauka. Tana fitowa ta yi tozali da Subi, kafar tana fitar da jini. Da sauri ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Ubaida." Sai kuma ta zo da sauri ta kama kafar. Shi Ubaid sai yanzu ma ya lura da ko takalmi babu a kafar ta, ga kuma ciwo. Har wani hayaƙi ya ji zuciyarsa na yi kamar an ɗiga masa dalma. Tambayarsa Ubaida ke yi amma ya kasa cewa komai. Sai sauka da yayi ya kira Ammi, kasancewa ita likita ce, tana gani ta fahimci ƙunar wuta ce. Sannan ta sha maganin bacci ne. Akwatinta na asibiti ta ɗauko ta wanke kafar, sannan ta saka mata magani ta naɗe ta da bandeji. Mata hijabin ta sha iska, Ammi ta faɗa tana kallon Ubaida da ke yin kuka. Da ƙyar ta motsa ta cire hijabin Subi ta ja wani numfashi. Ya Ubaida ya dubi kwantaccen gashin gaban goshinta yadda ya wani lafiya yana ta tsatso da gumi. Sanyin AC ya ƙara kaifin ya fice ya nufi sashensa. A can gidan makoki kuwa Mama Lantana tuni bacci ya ɗauke ta saboda nutsuwar ruhi da ta samu za ta yi aiki a tsakar dare na tube ɗan kamfan Suwaiba. Wannan yasa bata ma san lokacin da Hassana ta dawo ba. Ita kuma ta zo nan ne don tunanin gobe ƙila Ubaid zai dawo. Lokacin da ta zo kusan kowa ya yi bacci, botiki ta cika da ruwa ta je ta yi wanka sannan ta shiga ɗaki. Matar malam ta gani a rakuɓe tana kukan kewar mijinta. Bata ce mata komai ba ta shanya pants ɗinta, sai kuma ta ga wani mai bala'in kyau. Sam bata kawo na Suwaiba ba ne. Sai ta ɗauka ta saka, sai da ya yi mata yawa kasancewar ta siririya. Ala dole ta fidda shi ta ajiye. Nata ɗin ta mayar tana tunanin kai da su to sace na wata ita ma a ɗauke nata. Can waje ta fita ta kwanta. Cikin tsakiyar dare Mama Lantana ta farka. Kamar munafuka take tafiya har ta shiga can uwar ɗaka inda take da tabbacin Suwaiba na nan, amma wayan. "Wa kike nema?" Matar malam ta tambaya wacce ta dawo daga banɗaki. "Ina Suwaiba? Ta yi wanka ta fita, har yanzu bata dawo ba." Ta bata amsa tana mai zuwa ta yi kwanciyarta. Cikin sa'a idanun Mama Lantana ya kai ga ɗan kamfan. A yadda ta gansa a tsadadde ta fahimci iya mai kuɗi zai sayen sa, wato Ubaida ta baiwa Suwaiba shi. Ɗan kamfan ta ɗauka sannan ta fita. Can ban ɗaki ta shiga ta kira Malam Yawale, wanda kamar aljani take da wuya ka kira shi ba ka same shi ba. Yana ɗagawa ta ce, "Na samu ɗan kamfan amma 'yar baƙin cikin ta wanke shi." Ya ce, "Babu matsala, ki yage daidai tsakiyar ki kawo mini." Cike da farin ciki ta kashe kiran. Tsabar mugunta da baki ta yi amfani ta cire tsakiyar pants ɗin kafin ta fito ta mayar da shi inda yake. Sauran kuma ta ƙulle haɓar zani. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan littafi na Roman Haƙuri. Kada ku manta kuna tare da tsaron White Blood Multimedia cikin shirin Muradin Zuciya. Sannan a hankali kuna jin yadda littafin yake tafiya, kuma da alamu ƙaiƙayi zai koma kan masheƙiya. Da masu iya magana sukan ce duk wanda ya ce tukunyar wani ba ta tafasa ba, tasa ko ɗumi ba za ta yi ba. Allah ka tsare imaninmu. Sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.
Yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood